Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 16. Wajen ƙarfe 6 saura kwata na yamma sai ga Anty Ramla ta shigo. Ta sha kwalliya, ta yi matuƙar yin kyau. Da ƙyar maganar take fitowa, ga alama ba ƙaramin jiki ta ji ba a bikin. Menene wannan? Ta shiga waige-waige tana ƙara kallon ɗakin, na ce mata kayan ɗaki ne. Ta kwashe da dariya ta ce, "Kai, baki ga gidan su Aliya ba da Atika?" Ne murmushi na ce, "Sun yi kyau ko?" Ta ce, "Ai ba a magana. Salisu yana fadamar Mada." Na ce, "Sabon gidan Baba Yahaya kenan." Ta ce, "I, to ita kuma Atika tana CBN quarters. Alhaji Abba ya baiwa Ahmad ɓari ɗaya, amaryar shi shi ma tana ɗaya." Na ce, "Kai, sun more gidaje." Ta ce, "I, an kuma yi musu kaya. Dan banda na Alhaji Abba, shi ma Alhaji Babba ya yi musu wasu gadaje da kujerun." A zuciyata na ce, "Alhaji mai kuɗi kenan." Labari sosai ta bani na irin hidimar da aka yi na bikin Atika da Aliya. Na yi murna sosai don na san Inna tana cikin farin ciki. Daga baya ne kuma na ji tausayi. Sai dai maimakon in ji tausayin kaina, tausayin babana ne ya kama ni. Gaba ɗaya abokan shi a yanzu arzikinsu ya zarce nashi. Saboda suna da tsayayyun 'ya'yan da suka tallafa wa neman arzikinsu a lokacin da suka soma buƙatar hakan, saboda shekaru sun soma yi musu yawa. Shi kuwa bai samu nashin sun kintsa ba, balle shi ma su yi mishi irin wannan taimakon sai Ado. Ado kuwa ta'adin da suke yi mishi shi da mama yawan shi ba kaɗan ba ne. Tashi ki yi kwalliya, ga waɗannan kayan Hajiya Kubra ta ce in zo miki da su. Na ce mata to. Sai da na sake wanka na zauna na sake shafa mai. Tana taya ni don mun riga mun yi matuƙar shaƙuwa da ita. Sannan na sanya sababbin underwears waɗanda su ma a cikin kayan ta zo da su. Na sanya kayana tare da 'yan kunne da abin wuya tare da wasu bangles ɗin a hannuna. Su zobuna sai sheƙi nake yi ina ɗaukar ido tamkar dai wata amaryar gaske. Sai da ta gama feshe ni da turare ta ko'ina sannan ta kalle ni ta yi murmushin gamsuwa. Ta miƙe tsaye da nufin tafiya, ni ma na miƙe tsaye da nufin yi mata taku zuwa ƙofar ɗaki. Waiwayowa ta yi cikin natsuwa kafin ta ce, "Kai, kin yi kyau Humaira, kuma ke ɗin amarya ce ta sosai da sosai. Sannan angonki ma ango ne na gaske, abu guda ɗaya da ya rage ku shine ba ku da haɗaɗɗen gida, ba ku da kayan alatu. Amma wannan duk ba komai ba ne, in har kun yarda za ku mallaka wa junanku kawunanku, za ku more aurenku a haka." Ne maza na ce, "Haba Anty Ramla, yaya kike irin wannan maganar kamar baki san komai ba?" Ta ɗan yi murmushi tare da taɓa baki ta ce, "Na san komai Humaira, amma dai kuma na yi miki sha'awar yaron ne. Very handsome." Na ce, "A hakan ko?" Ta ce, "I." Na ce, "To, sumu-sumu kasau ne kin ji, in kin san abin da ya yi wa Inna da wanda yake yi wa babana za ki san ko yaya yake, ni ɗin ba ni da buƙatar shi, ba kuma zan buƙace shi ba." Ta ce, "To shi kenan, abin da kika gani dai. Tunda mai ɗaki, ai shi ya san inda yake yi masa yoyo. Amma dai in har kin san ba ki da buƙatar shi ɗin da gaske, to ki riƙe budurcinki. Kar ki bar shi ya taɓa, don shi ɗin shi ne komai ɗinmu." Na ce mata to. Ta tafi tana jaddada min, kar fa in yi sakarcin da zai wuce ni, tun da ga abin da uwar goyon shi ma take faɗa, cewar aurenmu na kwana 90 ne. Na ce mata yauwa, ko nan aka tsaya za ki gane ba wani abin da zan yi da shi. Ta yi maza ta ce haka, to amma fa sai kin yi jarumtaka mai yawa, don su ɗin ba wani kirki ne da su ba. Haka nan kunyarsu ma 'yar ƙanƙanuwa ce. Na ce to. Na juya zuwa cikin ɗaki. Cikin zuciyata ina tunanin yadda za a yi Ado ya ce yana son wani abu daga gare ni. Kai haba, shi ma ba zai fara ba. Zai jira ne kawai wa'adin kwana 90 ɗin da mama ta ɗibar mishi su cika ya sallame ni. Shi kenan burinsu ya cika na zama bazawara. Tunda ma ga irin lalataccen kayan da suka yi mini, ba don a yi amfani da shi suka yi ba. Abu mai ɗan fasali da yake cikin gidan to a kicin yake. Shi ne kula da firij sai ko firiza. Waɗannan kuwa Baba Yahaya ne ya yi mana dukanmu. Abokan ango suka rako ango don sayen baki. Kayayyakin sayen baki sosai suka zo da shi. Ƙawaye kuma suna faɗin abin da za a ba su na sallamar ƙawaye. Suka kawo suka ba su, bayan an ɗan yi raha da barkwanci suka sallame su. Suka tafi, daga baya su ma suka yi 'yan nasihohinsu da addu'o'i suka shafa. Ado ya musu rakiya ya dawo ɗakin. Yana dawowa ya cire hular shi da babbar rigar shi ya jefar kan kujera guda ɗaya. Ga alamar dama ya riga ya gaji da su.
Ya shiga banɗaki ya gama abin da zai yi ya fito cikin natsuwa ya kalle ni. Ɗan tashi mana amarya ki yi alwala don mu gabatar da sallar nafila. Lokacin ne na gane bayan wankan da ya har da alwala ya ɗauro. Ganin ban tanka mishi ba ya sanya shi tsayawa yi min bayani. Akwai alheri mai yawa cikin irin wannan nafilar da aka kwaɗaitar da ma'aurata game da samun su. Na ce au haba. Ya yi shiru yana kallo na, sai dai fara'ar shi ta ɗan ragu. A lalace na ce mishi har da auren kwana 90 cikin irin auren da ake yi wa wannan nafilar. Yana daga tsayen ya ce min, ai lokaci ne zai bayyanar da wannan, don haka tashi ki yi alwala mu yi sallar. Na ce to ban yi niyya ba. Ya yi sallar nafila raka'a biyu ya ɗora shafa'i da wuturi a kai. Ya yi addu'o'in shi ya shafa, sannan ya miƙe ya jawo ledar kayan ciye-ciye da suka zo da ita, ya matso kusa da ni. Sa hannu mu ci, ko kin fi so in baki? Da sauri na kalle shi na ce mishi, kai, kar fa ka ce za ka mai da ni wata 'yar yarinya ƙarama. Ya maza ya ce haka ne, ke a yau ba yarinya ƙarama ba ce. Ya tura ledar can gefe, ya fasa cin abin da ke a ciki. Ya miƙe ya fita, sai ga shi ya dawo ɗakin daga shi sai wata lallausar rigar barci da ya riƙe da belt ɗinta. Gabana ya yi mummunar faɗuwa, me wannan mutumin yake nufi? Na yi maza na miƙe tsaye ina ja da baya har na kai ga taɓa bango. Zuba min ido ya yana kallo na kafin ya buɗe baki a hankali cikin natsuwa yana tambaya ta. Me kike yi haka kamar wata ƙaramar yarinya? Na yi maza na ce mishi kar ka taɓa ni, kai ma ka san bai dace ka taɓa ni ba, in har kana da gaskiya da adalci. To in ba ni da gaskiya da adalci fa Humaira zan iya taɓa ki? Kasa ba shi amsa na yayin da jikina kuma ya ɗauki rawa sosai, saboda tsoratar da na yi da shi. Don haka nan take na ji abin da nake son yi irin in yi kuka. Kukan da ina yi sosai sosai ya sanya jikin shi ya ɗan yi sanyi. Ya koma bakin gado da nufin zama yana taɓa gadon ya ɓalle. Ado ya miƙe tsaye ya zuba wa gadon ido. Ya ɗaga zanin gadon ya kalli katifar ya ce a'a. Kamar zai yi magana sai kuma na ga ya kama bakin shi ya yi shiru. Iyaka dai bai sake yin wani abu ba, ko cewa komai ba. Sai bayan da ya gama fitar da gadon tare da 'yar katifar da ke kan shi. Sannan ya dawo ya jawo katifar da muka kwana a kai jiya ya kwanta ya yi shimfiɗa a kai. Sannan ya sake kallo na ya ce min to zo ki kwanta. Na ci gaba da tsayuwar da nake yi. Ya kalle ni ya ce min ai in ina so zan zo nan inda kike in ɗauke ki. Don haka zo ki kwanta kawai ba zan taɓa ki ba. Magana kawai za mu yi. Na ɗan taho a hankali jikina kuma a takure. Na ɗan ɗofano gefen katifar yayin da shi kuma ya zauna a tsakiyarta. Ya baje ƙafafuwan shi ya zuba min ido yana kallo na. Menene matsalar ki Humaira? Na maza na ce mishi ba ni da ita. Ya ce to mai yasa ba kya son in taɓa ki bayan kuma kin sani sarai tun jiya ke ɗin a matsayin matata kike? Na ɗago ido na kalle shi wasu sabbin hawayen suka sake zubowa shar daga idanuwana. Na ce mishi na roƙe ka, ko baka taɓa yi wa kowa adalci ba ka yi wa wannan auren adalci. Kar ka taɓa ni tunda kai ma ka san komai. Ya ce ban san komai ba sai kin gaya min. Na ce kai ma ka san ba da gaske kake nufin zaman ba. Ya ce wannan kuma abin da ya shafe ni ne da zuciyata. Abin da yake naki guda ɗaya ne shine na yi miki umarni ki amsa. Na ce ba zan iya ba. Ya ce to saboda me? Ban san yadda aka yi ba sai kawai na ji bakina yana yi mishi lissafi. Saboda baka taɓa gaida innata ba, baka taɓa girmama ta ba. Baka taɓa ido ka kalle ta da nufin mutuntawa ba. Tsawon zamanka da ita in ban da tattalin ɓacin ranta ya ƙaru babu abin da ka riƙa yi. Sai kuma ka taɓa mata ni? Na sake ɗago ido na kalle shi, hawaye suna guduwa ido na shar-shar. Cikin wani yanayi da ya fi kama da na shaye halin da nake ciki ko ɓoyewa. Na ce to ai na ce miki ni ɗin namiji ne. Na tambaye shi me ake nufi da namiji. Ya ce min jarumi. Na ce tabbas na yarda kai ɗin jarumi ne. Na miƙe na bar mishi katifar na fito falon na hau kan kujerar ulun da ke wurin da zan ɗofano. Ban wani motsi mai ƙarfi a kanta ba saboda tsoron kar ita ma ta wargaje, kamar yadda na ga gadonta ya yi. Ran nan dai kusan kwana na ido na biyu saboda tsoron Ado da abin da yake shirin yi. Abin da ban taɓa tsammanin hakan zai faru ba a tsakaninmu. To sai dai kuma shi ma Adon da baya cikin tsoron barazana ta bana zaton ya rintsa, don ina ta jin motsin shi. Ana kiran sallar farko ya tashi ya shiga ya yi wanka ya yi alwala ya fito falo inda nake. Ki shiga ki yi wanka ki yi sallah. Ban amsa ba, ban kuma ƙi yin abin da ya ce in yin ba. Saboda ciwon da jikina ke yi ga gajiyar biki ga kuma kwanan takura da na yi.
Ido kuma biyu da kamar na yi bacci ne ma to da ɗan sauƙi. Na idar da sallar asuba na ɗan kishingiɗa gefen katifar ina sauraron shigowar Ado daga masallaci. Ban san yadda aka yi ba sai kawai na farka na ga gari ya waye sosai. Na miƙe na shiga ban ɗaki don in rage nauyin da ke marata. Lokacin ne na ga aikin da Ado ya yi ina bacci. Jarkoki cike da ruwa, ga wata ƙatuwar randa ita ma ya cika ta da ruwa. Don ni ko kayan aiki ba a yi min ba. Mama ta ce wai uwa ce mai yin wannan, ita kuma Inna ba ta yi ba. Ta ce tun da ba da niyyar a zauna suka yi auren ba to babu abin da za ta kai masu sai cincin da alkaki da kayan rabon da za a bai wa iyayen shi. Wannan kam a wadace aka yi, aka kuma ba su suka tafi cikin murna. Ta windo na yi leƙe saboda jin maganar da Ado ke yi shi da Baba ne a tsakar gida. Wai yatsa yake nuna wa Baba alamar kashedi. Ba fa zan lamunci abin da kuke yi a cikin gidan nan ba kai da Ibrahim. Saboda a yanzu ba ni da ku ba ne kawai, matata tana ciki. Gabana ya yanke ya faɗi da ƙarfi saboda jin yadda ya ambaci matata ɗin cikin wani yanayi. Haushi da takaici ya kama ni, na yadda yake gwada wa Baba Isa da gadara, bayan kuma gidan uban shi ne. A zuciyata na ce in ban da su Baba sun zama abin da suka zama, yaushe za a ce wanda yake zaman cin arziki a gidanku zai yi muku haka? Ko da dai a matsayin kawunsu yake ai da sai a yi zaman ganin darajar juna da mutuntawa. Tsintsiyar da zabori Ado ya saka ya wanke gidan gaba ɗaya. Ya gyara duk wani abin da yake buƙatar gyarawa. Sannan ya shigo ɗaki bai kalle ni ba ya ce min za ki rinƙa gaisawa da Baba da Ibrahim ne a matsayinsu na yayinki. Amma ban yarda ki ga wani abokinsu ki gaishe shi ba. Ban kuma yarda wani abu ya kai ki ɗakinsu ba ko menene shi. Matuƙar kuma ba wani aiki za ki yi ba to ba na son zaman ki a tsakar gida. In kuma hakan ya kama to ki sa gyale ko hijabi ki rufe jikinki. Na ce tabɗijam, gidan nan ai gidanmu ne ni da su kuma 'yan uwana ne. Ubanmu ɗaya, babu wani wanda zai zo ya saka mana dokoki don kawai ya zo cin arziki ya samu shiga. Bai kula ni ba. Ina zaune a falo shi ma ya fito falon a dalilin shigowar da Sa'adatu ta yi. Ta kawo mana abin karyawa. Mama ce ta aiko ta, ɗan kunu a kofi da ƙosai guda uku ƙanana a takarda. Nashi kuma a wani kyakkyawan food flask. An cika shi tam ga yaji a gefe ga kuma kunun shi a wani kyakkyawan jug. Tare da kofin ɗiba a sha, shi ma mai kyau. Na kawar da kaina gefe na ce, Ai babana kam kirkin shi yana da yawa. Kowa ya zo cin arziki gidan shi sai ya ci ya ƙoshi. Da sauri ya tambaye ni menene, alamar bai ji abin da na faɗin sosai ba. Yana jin na soma kamo bayanin zan maimaita mishi sai kawai na ji kau ya warware hannun shi ya wanke ni da mari. Ban taɓa zaton zai iya yi min hakan ba, don haka a kiɗime na kurma mishi ihu. Yanda Sa'adatu ta yi tsalle ta waje a tsorace tun saukar marin da ta gani haka shi ma ya miƙe ya tsallake komai ya fita ya bar gidan.